Na ibada, mu dage wurin kyautata alaƙar mu da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan bushra ce ga kowane mumini cewa idan ka ci sa'a, Allah maɗaukakin sarki ya karɓi sujada guda ɗaya da kake, raka'a biyu da zaka yi, sallah ɗaya da zaka yi, ka rabauta duniya da lahira. Mu duba annabawan Allah wanda suna aiki tukuru, duk inda suke suna aiki tukuru, amma da sun yi aikin, sun yi aikin, sai su daga hannu su ce: "Rabbana taqabbal minna." Annabin Allah zai daga hannu ya ce: "Rabbana taqabbal minna." Ga misali nan, Annabi Ismail, Annabi Ibrahim mahaifinsa, suna gini na Ka'aba, ɗakin Allah. Ka duba fa, ba ginin gidansu suke ba, ginin Ka'aba, masallaci ne, ɗaki ne na Allah, Ka'abatullah. Kaga ba gidajensu bane. Ka duba tsabar ikhlasi da tsabar neman kusanci da Allah, suna aikin Allah amma suna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya karɓa musu. Aikin Allah kuma ka ce Allah ya karɓa ma, subhanallah. To kuma ina ga mu fararen hula, ni da kai, ba annabi ba, ba shahidi ba, ka da tabbas ba, siddiqi ba, ka da wata manzila, tunda baka sani ba, abu ne a ɓoye. Ba ma ke ga mutum a zahiri kamar mai tsoron Allah kuma, amma a batini ba mai tsoron Allah ba ne. Su suna da garanti, suna da tabbas. Allah ya ce anbiya'ullah, annaba ne na Allah, amma gashi idan suka yi aiki sai sun dage tukuru suna roƙon Allah, Allah maɗaukakin sarki ya karɓa musu. To saboda haka kullum yana daga cikin manya-manyan addu'o'i da suka kamata su rinka gudana a bakinmu: "Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim." Allah ka karɓa mana. Allah mu ba kowa bane, Allah ba mu da shi, Allah kai mana. To irin wannan kaskantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shine za ga Allah ya marhaba da kai, ya biya ma bukatunka ta inda baka zata ba. Amma mas'alar girman kai da jiji da kai da cewa kai wani ne, duk baka isa ba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shine sama da komai, Allah shine mai bada komai. Duk girman kanka sai ka ga dan wani abu za a jarabe ka da shi, bai taka kara karya ba, ka zo kana ta mutane ihu, kana buɗe baki, ka rasa yadda za ka yi.